Cikin hanyar su na cikin tafiya, sai ya gaya wa malamin cewa kamar tayan kafa ya samu matsala, ina jin abu yana ƙara, ka sauka mu duba. Bayan malamin ya fito, sai ya harbe shi, ya kashe shi, ya ɗauki gawan ya ja cikin yabanya. Bayan lokaci kaɗan ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya tada wannan mota, mota taki. Daga nan ya kira abokin tafiyansa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Makon da ta gabata ne jami'an 'yan sanda reshen jihar Yobe ta cika komarta da wasu bargurbin mutane wanda ake zargin sojoji ne da kisan wani shahararren malami, wato Sheikh Goni Aisami. DSP Dungus Abdulkarim shine kakakin rundunar 'yan sanda reshen jihar Yobe, ya shaida wa tashar WTV lamarin.
Daga ciki su ne sojojin da aka kama da kashe Sheikh Aisami Goni na Gashuwa, wato Lance Corporal John Gabriel da Lance Corporal Adamu Gideon, wanda kun riga kun karɓi bayanansa, ya faɗi yadda abubuwan suka kasance. Ya ce ya fito ne daga barikin 241 Battalion na Resi Battalion na Nguru, inda a lokacin baya cikin aiki, so sai ya fito ba tare da kayayyaki na sarki ko kuma uniform a jikinsa ba, da niyan ya fito ya samu ya yi fashi da makamin mota. A wannan manufan nashi ya hau hanya, sai yake cibis da shi wannan mamaci, inda ya ce wa mamaci, ya tsayar da mamacin, ya ce masa shi soja ne, ya tashi aiki amma yana so ya je Jajimaji. Sai tsohon ya ce, "A to ai daidai kenan, ni kuma za ni Gashuwa, sai in sauke ka a Jajimaji." A cikin hanyar su na cikin tafiya, sai ya gaya wa malamin cewa kamar tayan kafa ya samu matsala, ina jin abu yana ƙara, ka sauka mu duba. Bayan malamin ya fito, sai ya harbe shi, ya kashe shi, ya ɗauki gawan ya ja cikin yabanya. Bayan lokaci kaɗan ya yi ƙoƙarin ya ga cewa ya tada wannan mota, mota taki. Daga nan ya kira abokin tafiyansa ya zo ya taimaka masa cewa ya samu mota wanda zai jata, mota taki, har ma ya jawo hankalin jama'a. Daga nan 'yan sanda suka jiyo labari, aka kama su.
Shi ma wanda ake zargi da kisan gillan na Sheikh Goni, wato John Gabriel, ya tabbatar da zargin, inda ya shaida wa tashar WTV.
So when I fired the warning shot, thinking that the man will run away, but the man did not run away. So at that spot now, when he want to go, when the man want to run because of the first shot, when he want to run away and enter the vehicle, I now fired the second shot on his arm. So when he ran to the driver's side, because the car was steaming, as he's opening the driver's side, the driver door, that's when I now fired the second shot on his body. That's where one of the bullets penetrated through the door and I killed the man.
A ɗaya ɓangaren kuma, hukumar 'yan sanda ta yi rim da wani ƙyaƙƙen mai garkuwa da mutane wanda ya daɗe yana addabar al'ummomin jihar Yobe da ma makwabciyar jihar, wato Adamawa. Gashi kamar yadda kakakin na 'yan sanda ya shaida mana.
Shine wani wanda ƙwararre ne a wurin satan mutane da kuma karɓan fansa, wato Jobdi Muhammad, wanda already kun riga kun gansa. Wannan ya ƙware ne a satan mutane da wurin kuma karɓan fansa, bayan nan kuma da wa'insu ayyuka na ta'addanci, inda suke aikinsu a tsakanin Borno, Yobe da kuma Adamawa. An kama dai shi wannan guda ɗaya da makamai a hannunsa, wanda kuma ya ba da wa'insu bayanai masu muhimmanci, wanda yanzu haka muna kan ƙoƙari mu ga cewa mun kama sauran 'yan uwan nasa. An kama shi a Buni Yadi, a Gujba Local Government kenan.
Shi ma wanda ake zargi da yin garkuwa da mutane bai musanta laifin nasa ba. Gashi kamar yadda ya shaida mana.
To haka suka tambaye ni, na ce musu tabbas da na sa bindiga nan, ni ma ko ya sa ni na shiga na yi aiki wannan, na yi aiki kidnapping.
Da waye da waye ka sata?
A wani kam an kama shi an tafi da shi. To su biyu na ma an kama su, amma su ka an ko an sake su, an bar su sun dawo.
Nomin da ka sace, an baka kuɗi kafin ka sake shi?
Eh, an ba mu kuɗi.
Nawa?
An ba mu 400,000, an ba mu 500,000, an ba mu miliyan 1.5.
Haka zalika, hukumar ta 'yan sanda ta shaida wa manema labarai yadda ta kama wasu mutane da ke basaja kuma suke fasa motoci ko kuma fizge kuɗaɗen mutane a ƙaramar hukumar Potiskum a jihar Yobe. Ga Dungus da ƙarin bayani.
Ku su ne waɗannan mutane guda biyu da kuka gani, wanda yanzu nake nuna muku motansu, wanda Yobe ta kasance ɗaya daga cikin, ko kuma in ce Damaturu da ma wa'insu ƙananan hukumomi sun jima suna fama da sata a cikin mota da gidaje da makamantansu. Wayannan mutane guda biyu an kama su bayan sun saci kuɗin wani wanda ya fito daga banki, suna ƙoƙarin gudu da kuɗin. Aka sanar da 'yan sandanmu, suka yi huɓɓasa suka kama su.
Suma masu ƙwacen kuɗin ko kuma fashi a cikin gari sun tabbatar da zargin da ake musu.
Muka bi shi muka ɗauke kuɗin, aka bi mu aka kama mu. A mun taɓa yi, ba wannan ba ne na farko.
Kun yi nasarar abin da kuka shiga kuka yi?
A'a, an kama mu ne.
Shine karan farko?
Eh.
Me yasa kuka yi wannan abu?
Wallahi tsautsayi ne, ba za mu sake ba.
Babu shakka wannan ta'addanci ne babba akan al'ummar musulmi baki ɗaya, domin duk lokacin da aka rasa wani jigo malami, wato asara ce ga al'umma baki ɗaya. Idan Allah maɗaukakin sarki yana nufin karɓe ilimi cikin al'umma, Allah yakan karɓi ilimi ne, ba wai a cire ilimin ba, a'a, da karɓan maluma. Duk lokacin da maluma na kirki na gari ya zamanto an rasa su, to kamar ilimi ke ƙara raguwa cikin al'umma, jahilci kuma na ƙaruwa. Don haka wannan rashi da aka yi babban rashi ne, kuma sannan rasuwar, hanyar da aka bi ko hanyar da ta zo, hanya ce da kowanne daga cikin musulmi zai nuna baƙin cikinsa da alhininsa dangane da abin da aka yi, domin kisan gilla ne.
Shek, an sha irin wannan kashe-kashe na gilla, amma ba a ji ba kun hito kun yi magana sai wannan karo.
Eh, babu shakka duk wani abin da ya faru muna yin magana. Babu yadda za a yi a ce an taba ɗaya daga cikin al'ummar mu, musamman ma wannan malami ne, ɗaya ne daga cikin malaman sunna ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu mai albarka. Sauran ma maluma da aka kashe su, mun fito mun yi magana, mun yi Allah wadai da abin da aka yi, kuma mun nemi a ɗauki mataki a yi bincike akan haka. To wannan ma muna sake dawowa muna Allah wadai da wanda suka yi wannan ta'addanci, kuma muna nuna wato matsayinmu, matsayin wannan ƙungiya kan cewa dole ne gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki wurin gano da kuma ɗaukan mataki kan suwane ne suka yi wannan ta'addanci, menene manufarsu, me ake so a kunnowa ƙasar, me ake so a jefo wa al'umma. Yau da wanda suka yi wannan kisar watakila musulmai ne, sai a ɗauke shi da wani abu daban. Koko da a ce musulmai ne suka kashe wani malamin addinin Kirista, yau da kaji abubuwa ya canja a cikin ƙasa. Don haka dole ne gwamnati ta ɗauki mataki. Wannan ba za mu bari ba, ba za mu yi shiru ba, za mu ci gaba da neman hakkin wannan malami.
Kuna cewa gwamnati ta yi bincike a ɗauki mataki, idan kuma gwamnati ta ɗauki matakai ba, ko akwai mataki da za ku ɗauka?
A to ai a matsayin mu na 'ya'yan ƙasa, a matsayin mu na waɗanda ke masu bin dokoki, ƙasar nan na da dokoki da ƙa'ida. Muna so ne a ɗauki mataki a bisa dokokin ƙasa da ƙa'idar ƙasa, domin ƙasar ta shimfiɗa duk wanda ya irin wannan ta'addanci ga abin da ya kamata a mishi. Muna fuskantar lokuta na siyasa waɗanda ya faru a baya. Allah ji kan Sheikh Jafar, Allah ji kan Sheikh Auwal Albani da sauran wanda aka kashe. Ba iya gano waye suka wannan ba, amma wannan a fili gashi an gano su wane ne suka yi, sojoji ne. Rundunar 'yan sanda sun tabbatar da cewa sojoji ne, don haka dole ne a ɗauki.